Labaran duniya. Labarinmu na farko yana cewa shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar cewa duk lokacin da ƙasar Iran ta sake kai hari kan jiragen ruwa da ke bi ta mashigar ruwa ta Hormuz, Amurka za ta mayar da martani ta hanyar lalata gada ko tashar samar da wutar lantarki guda ɗaya a cikin ƙasar Iran. Trump ya bayyana hakan ne a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, inda ya ce har yanzu Amurka bata gama da yaƙin ba. Ya kuma yi gargaɗin cewa idan Iran ta ci gaba da kai hare-hare a mashigar ruwa ta Hormuz, za a ƙara kai hare-haren soji kan muhimman ababen more rayuwa na ƙasar ta Iran. Sai dai sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya bayyana cewa har yanzu ƙasar Amurka ƙofar ta a buɗe take ga tattaunawar diflomasiya da Iran, duk da ci gaba da arangamar soji tsakanin ƙasashen biyu. A nata ɓangaren, Iran ta ce tana ci gaba da tattaunawa ta bayan fage da Amurka ta hannun masu shiga tsakani, musamman ƙasar Oman da ƙasar Pakistan, yayin da hukumomin ƙasar suka tabbatar da cewa an kai hari kan tsibirin Larak da ke mashigar ta Hormuz, kuma na ci gaba da tantance irin ɓarnar da aka yi. Masana harkokin siyasa a duniya na ganin cewa ci gaba da musayar barazana tsakanin Amurka da Iran na iya ƙara dagula rikicin yankin Gabas ta Tsakiya, tare da jefa harkokin sufurin man fetur da iskar gas cikin sabon haɗari. A wannan labarin kuma, mahukuntan shari'a na ƙasar Iran sun sanar da aiwatar da hukuncin kisa kan wasu mutane da suke zargi da hannu wajen haddasa rikice-rikice da kuma haɗa baki da ƙasashen waje domin tayar da zaune tsaye a ƙasar ta Iran. Hukumar shari'ar Iran ta ce an kashe Mehdi Kanaki bayan kotu ta same shi da laifin taimakawa Isra'ila da Amurka da kuma wasu ƙungiyoyin da gwamnati ke kallo a matsayin masu tayar da hankali da nuna ƙiyayya ga Iran. An kuma aiwatar da hukuncin kisa kan wasu mutum biyu da ake zargi da hannu a kashe jami'an tsaro a Iran. Gwamnatin Iran ta dage cewa rikice-rikicen da suka faru a ƙasar ta Iran an shirya su ne da goyon bayan Amurka da Isra'ila, yayin da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama ke zargin jami'an tsaro na Iran da amfani da ƙarfin da ya wuce kima da kuma rashin adalci a shari'o'in da ake gudanarwa. Rahotanni sun nuna cewa dubban mutane sun shiga hannu tun bayan zanga-zangar da ta ɓarke da kuma yaƙin da ke gudana tsakanin Iran ɗin da Amurka, yayin da gwamnati ta ƙara sanya ido kan kafafen sada zumunta da masu yada bayanai. Sabon jagoran addinin Iran, Ayatollah Mojtaba Khamenei, ya yi kira ga al'ummar ƙasar ta Iran da su kasance cikin haɗin kai, yana mai gargaɗin cewa ba za a lamunci duk wani yunƙurin haddasa rarrabuwar kawuna ko yi wa ƙasa zagon ƙasa ba. A wannan labarin kuma, ƙungiyar 'yan tawaye ta Huti da ke ƙasar Yemen ta sanar da cewa mayakanta sun kai hari kan wasu tankokin ɗaukar man fetur na ƙasar Saudiya da ke tafiya a tekun Bahar Maliya. Tana zargin jiragen da karya dokokin da ta gindaya kan zirga-zirgar jiragen ruwa. Kamfanin dillancin labarai na Saudiya ya tabbatar da cewa ɗaya daga cikin tankokin ya samu matsala bayan harin, inda gobara ta tashi a cikinsa kafin jami'an agaji su fara aikin kashe wuta. Wannan hari ya zo ne a daidai lokacin da Amurka ke ci gaba da kai hare-haren sama kan ƙasar Iran, lamarin da ya ƙara ta'azzara rikicin da ke tsakaninta da ƙawayen Iran ɗin irin su wannan ƙungiya ta Huti ta Yemen. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi gargaɗi cewa idan Huti suka sake kai irin wannan hari, Amurka za ta ɗauki matakin soja mai tsauri a kansu da kuma babbar mai taimaka musu, wato Iran, wadda take zargin da mara musu baya. Masu lura da al'amuran tsaro a duniya sun bayyana cewa ci gaba da hare-haren ƙungiyar Houthi na iya ƙara barazana ga zirga-zirgar jiragen ruwa masu dakon man fetur da kasuwanci a yankin Bahar Maliya da mashigar ruwa ta Hormuz. A wannan labarin kuma, sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya bayyana cewa yaƙin da ake yi tsakanin ƙasarsa ta Amurka da Iran a yanzu ya ci wa gwamnatin Amurka kusan dala biliyan 37.5, adadin da ya ƙaru sosai da aka kwatanta da hasashen da aka yi a baya.
Da yake gabatar da jawabi a gaban kwamitin Majalisar Dattawan Amurka, Pete Hegseth ya buƙaci majalisa ta amince da ƙarin dala biliyan 87 domin ci gaba da gudanar da ayyukan soja, inda mafi yawan kuɗin za su tafi zuwa yankin Gabas ta Tsakiya. Zaman sauraron ya fuskanci tsaiko bayan masu zanga-zangar adawa da yaƙin a ƙasar ta Amurka sun katse zaman sau da dama, lamarin da ya haifar da muhawara mai zafi tsakanin jami'an gwamnatin Amurka da kuma wasu sanatoci. Wannan shine karan farko da Pete Hegseth ya bayyana a gaban majalisa tun bayan sake barkewar rikici tsakanin Amurka da Iran, wanda ya sanadiyar mutuwar wasu sojojin Amurka a makon nan da muke ciki. Masana tattalin arziki na gargaɗin cewa ci gaba da kashe kuɗaɗe masu yawa kan yaƙi tsakanin Amurka da Iran na iya ƙara matsin lamba ga tattalin arzikin Amurka idan rikicin ya daɗe ba tare da samun mafita ba. A nan kuma wannan labarin yana cewa Amurka da ƙasar Saudi Arabia sun rattaba hannu kan wata muhimmiyar yarjejeniya da za ta baiwa ƙasar Saudiyan damar bunƙasa shirinta na samar da makamashin nukiliya domin amfani na zaman lafiya. Sanarwar haɗin gwiwar da ministocin makamashi na ƙasashen biyu suka fitar ta ce yarjejeniyar za ta buɗe sabon babi na haɗin gwiwa na shekaru masu yawa tsakanin kamfanonin Amurka da hukumomin makamashin nukiliya na Saudiya. Ko da yake ba a bayyana cikakkun bayanan yarjejeniyar ba, rahotanni sun nuna cewa tana iya baiwa ƙasar Saudiya damar tace sinadarin uranium a nan gaba domin samar da makamashin lantarki tare da gina cibiyoyin nukiliya da fasahar Amurka. Masana dai a duniya sun ce duk da wannan ci gaba, amma zai iya ɗaukar fiye da shekaru 10 kafin Saudiyar ta fara aiki da cikakkiyar tashar samar da makamashin nukiliya, yayin da Majalisar Dokokin Amurka za ta sake duba yarjejeniyar kafin a tabbatar da fara aikinta. Masana harkokin tsaro a duniya sun bayyana cewa yarjejeniyar na da muhimmanci ga dangantakar Amurka da ƙasar Saudiya, amma sun yi gargaɗin cewa dole ne a tabbatar da amfani da fasahar nukiliyar cikin lumana domin kaucewa yaɗuwar makaman nukiliya na ƙare dangi a yankin Gabas ta Tsakiya. To jama'a, da wannan labari muka kawo ƙarshen labaran duniyar namu a wannan tasha tamu ta Hausa Tarihi TV. Sai ku ci gaba da bibiyar mu a tasoshinmu na labarai na Labari TV, a TikTok wato Labari TV, da kuma tashar mu babba ta YouTube channel mai suna Labari TV. To jama'a, sai an ji ku, mun gode da.